Siyasa ba da gaba ba. Labari na uku. Matasa mu farka. Marubuci Ayuba Muhammad Kumo. Hamis da ke zaune a kan turmi ya ce wa ƙanwarsa, "Ki ɗauka kamar kin samu scholarship ɗin nan, ai kin gama komai tun da kika ci jarrabawar gaba ɗaya. Zan karɓi takardunki in kai wa mai gidana Honorable ɗan Alallaɓa ɗan majalisarmu, kawai ki fara shirye-shiryen tafiya Indiya." Cikin karayar zuciya Munira ta ce, "Yaya na ji, an ce fa sai ɗan wani da wani ake baiwa. Anya zan?" Hamis ya katse ta, "Ni za a nuna wa uwa a gindin murhu? Kin manta gwamnatin gaba ɗaya namu ne? Ni da nake da Honorable babu irin wahalar da ban sha masa ba. Ke kin sani ni ne jagora a harkar daba a garin nan. Don haka ba Indiya ba ko Ingila ce Honorable zai samar miki albarkaci na." Honorable ɗan Alallaba na zaune cikin ƙayataccen falonsa, shi da mataimakinsa suna tattaunawa. Hamisu ya shigo falon sanye da hula hana sallah. Ya sami wuri a ƙasa ya zauna, ya cire hular ya ajiye a gefensa, sannan ya kwashi gaisuwa. Honorable ya amsa cikin shewa ya ce, "Ka ga ɗan halak, ɓauna hadarin daji. Yanzu haka maganar ka muke." Hamisu ya yi murmushin jin daɗi ya daɗa kwantar da kai. "Allah dai ya biya Honorable mai tazarci. Kana gida muna maka yaƙi wallahi. Duk wanda ya shiga hanyar ka sai mun aika shi inda ya dace." Honorable ya ƙyalƙyale da dariya ya ce, "Shi yasa nake jin daɗin aikin ka ɓauna. Abin da nake so da kai shine so nake kafin ranar zaɓe duk wata rumfa da ba tamu ba a baje ta ƙasa kar ta kwana a garin nan. Kuma duk wanda ya yunƙurin tare ku, ku yi maganinsa ko shi waye ne. Don haka ne kaɗai zai nuna wa abokan adawa cewa mun fi ƙarfinsu, su tsorata su gagara fitowa ranar zaɓe." Hamis ya amsa, "An gama Honorable." Sannan ya miƙa wa Honorable takardun ƙanwarsa ya ce, "Daman na ji ana raba scholarship zuwa ƙasar Indiya, shine na kawo takardun ƙanwata ita ma ta ci arziki." Honorable ya ɗan ɓata rai amma ya kanne. Ya dube takardun sama-sama ya ga yadda Munira ta cinye jarrabawar duka. Ya girgiza kai ya ce, "Ɓauna ai ka fi ƙarfin ɗan wannan alfarmar, ka ɗauka kawai ta samu, kai dai ka zauna cikin shirinka kai da mutanenka. Da zarar lokaci ya yi zan neme ka." Hamisu ya godiya ya tashi ya fita. Yana fita Honorable ya yi jifar takardun cikin huci ya ce wa mataimakinsa, "Ka duba samun wuri irin na talaka, ɗan iskan gari irin ɓauna, wai har ya yi wayewar da zai zo neman gurbin karatu wa ƙanwarsa. Sau uku ‘yata Fauziya tana rubuta jarrabawar nan tana faɗuwa." Mataimakinsa ya ce, "Samun wuri ne kawai tun da yana da amfani a wurinmu, ba za mu nuna masa ba za mu sama masa ba. Yaudararsa kawai za mu yi ta yi, mu nuna muna matuƙar ƙoƙari a kai." Ashe duk abin da suke Hamis yana laɓe yana sauraro. Ya dawo ɗaukar hularsa da ya manta. Ransa ya yi matuƙar ɓaci, ya fasa ɗaukar hular ya fice daga cikin gidan cikin huci. Yana tafiya yana tunani cikin ƙunar rai, ashe duk bautar da yake wa mutumin nan kallon ɗan iska yake masa, bai da bambanci da karen farauta a wurinsa. Tabbas ƙanwarsa ta fi shi gaskiya domin ta sha faɗa masa cewa bangar siyasar da yake yi ba abu ne mai kyau ba. Yau kam ya yarda. Bayan ya dawo gida ne jikinsa a sanye ya faɗa wa Munira duk abin da ya faru. Ta yi murmushi ta ce, "Dama na san arina, kuma dama ni ban sa rai akan zan samu scholarship ba. Na baka takarduna ne don kawai mu ga gudun ruwan Honorable. Yanzu kam ka yarda yi." Tun daga ranar Hamis ta ci alwashin ganin bayan tafiyar Honorable ɗan Alallaba. Ana dab da zaɓe ne Honorable ya tara matasa a farfajiyar gidansa, dukkan su riƙe da makamai. Honorable ya yi musu jawabi akan abin da yake so su aikata. "Duk wanda ya ƙoƙarin hana ku makuɗi, ku kawar da shi, ku aika mutum inda ba a dawowa. Ni kuma zan ci gaba da ba ku duk wani abu da kuke so, kuɗi da kayan aiki duka, ku sha ku yi marisa ku more iya son ranku." Matasan suka hau sowa cikin farin ciki. A daidai lokacin ne Hamis ya matso gaba ya kalli Honorable ya ce, "Yallaɓai, domin aiki ya yi kyau zai fi idan ka haɗa mu da ɗanka Jabir domin ya taya mu kawar da abokan gaba. Sannan shi ma ya sha kayan maye ya yi marisa ya more." Hamis bai gama rufe baki ba Honorable ya daka masa tsawa yana huci ya ce, "Ashe baka da hankali an gaya maka ɗana zaune gari banza ne irin ka, wadda ba shi da bambanci da karen farauta.
Ka sani Jabir ɗina ya fi ƙarfin shiga wannan kacaniyar, yana can London yana karatu. Nan take Honorable ya sa muƙarrabansa suka hau dukan Hamis da ƙyar 'yan uwansa suka karɓe shi. Matasan da ke wurin suka fahimci matsayinsu a dalilin suɓul da bakan Honorable ya yi. Ashe su ne ba su da gata, 'ya'yansa kam sun fi ƙarfin bangar siyasa. Daga ranar Hamis da sauran matasan suka watsar da bangar siyasa suka kama sana'a. Ya zamana sai sun yarda da nagartar mutum, kuma sai in sun ga 'ya'yansa a wurin kamfe suke yarda su goya masa baya. A haka kan matasa da yawa ya waye, suka daina bangar siyasa suka farka ta hanyar kama sana'a. Ƙarshe.